To Allah ya saka da alkhairi, Malam Sani ɗan Auta daga Zariyar Najeriya, da ka kamsasa mana kunnuwa da wannan baitoci naka mai daɗi. Insha Allah zan ɗan karanta saƙunan masu kallon mu kafin a samu a dawo da baƙunan namu. Wannan daga Abdulra'uf Gago Sokoto ya ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Allah ya saka bakinmu na yau da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ganar da al'ummar musulmi gaskiya, kuma Allah ya ƙara ma jagoran mu lafiya da tsawon kwana, kuma Allah ya kwato mana shi daga hannun azzalumai, albarkacin Imam Ali alaihi salam." Mun gode, Malam Abdulra'uf. Sannan kuma akwai Barista Tayyib ya ce, "Allah ya kawo mana mafita kan matsalolin da muke fuskanta." Amin, barista. Sannan kuma ga daga wani ana ce da shi Abba Cana, Allah ya ce, "Assalamu Alwilaya TV, Allah ya saka da alkhairi." Daga Abba Cana, Kano, 'yan Balangu, Free Zakzaki. Sannan ga wani babu suna ya ce, "Allah ya dafa ma wannan tasha mai wayar da al'umma rayu da addinin manzon Allah." To dai kamar abin da na iya karanta kenan. Ya wannan kuma shi ma dai Aliyu Abu Turab ya ce, "Allah ya kai mu," wato kila sanarwar da aka saki kenan. To shikenan, akwai kuma ga wata Rahamatu Ɗayyabu daga Maraɗi ta ce, "Muna godiya." To ke ma muna muke godiya. Sako daga Ali Mahadi Tiga ya ce, "Salam, ina muku fatan alkhairi." Daga Ali Mahadi Tiga, kai ma muna maka fatan alkhairi. Sako daga Abdullahi Hassan Zari ya ce, "Salam, ina mabakin mu barka da zuwa wannan shiri na fararen darare, da fatan za a miƙa min gaisuwa ta gare ku, gare su, naku Abdullahi Alhassan Zaria." Muna godiya, da fatan baki sun jika. Sako daga Nura Alhaji Salisu Fatuskum ya ce, "Assalam da assalam, Allah ta dafa muku." To Allah ya dafa muku da yake so. Muna godiya, Allah ya taimaka. Alwilaya TV hasken jagoranci. To mun gode, Malam Nura Alhaji Salisu Potiskum. Sannan kuma ga Amina Muhammad Salisu Gwagwalada ta ce, "Salam Alwilaya TV, barka da ƙoƙari, da fatan Allah ya kwato mana jagoran Sayyid Ibrahim Zakzaki, ya kuma saka mana zaluncin azzalumai da suka yi mana, bi haƙƙi Sayyida Zahra." Daga Khadija Abubakar Zaki Gwagwalada. To shikenan, Khadija Abubakar Zaki, muna godiya. Sako babu suna ya ce da ok, to ya ce daga Ismail Abdullahi Ƙauren Wali, "Salam Malam Mustapha, ya aiki? Allah ya ƙara kusanci da Ahlul Baiti, amin. Free Zakzaki." Wannan Abubakar Adamawa ya ce, "Salam, barkanku da aiki." To muna godiya. Muhammadu Rabilu Kaduna shi ma ya ce, "Salam Malam Mustapha, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kwato mana Sai da Zakzaki daga hannun azzalumai." Daga Muhammad Rabil Kaduna. Muna godiya, Malam Muhammad. Daga Idris Ibrahim Azare ya ce, "Salam, gaisuwa, salam, gaskiya abubuwan da suke faruwa a ƙauyukan Jos abin takaici ne, amma gaskiyar magana akwai siyasa a ciki, da haka bata faru ba. Shekara nawa ake tare guda ake tare wuri ɗaya ke so rubuta, don haka akwai ɗaurin gindin gwamnati a ciki." To mun gode da naka ra'ayin. Daga Muhammad Awal Husainiya ya ce, "Assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, Allah ya gaggauta kwato mana, Allah ya gaggauta kwato mana mummunan ƙarshen." To shikenan, muna tare da fasto karo na biyu ya sake dawo. Fasto, muna maka barka da dawowa. To dai waya ta shiga, alama ta sake tsinkewa. Idan an same shi to insha Allah. Shi Malam Awal Husainiya ke cewa, "Alwilaya TV Hausa, Allah ya gaggauta kwato mana, ok, Allah ya gaggauta kawo mana mummunan ƙarshen azzaluman Najeriya da ma na duniya baki ɗaya." Daga Muhammad Awal Husainiya. Muna godiya, Malam Muhammad Awal Husainiya. Sannan kuma daga sako daga Ibrahim Salihu Ɗanmani ya ce, "Buhari ka saki Sheikh Zakzaki." To shi kenan, saƙon da ya aiko da shi kenan. Sannan muna tare da sako daga Khamisu Shu'aibu Abuja. Ce, "Salam Alwilaya TV Hausa, a gaskiya kuna wayar da mu, Allah ya make ku."
Ya miƙe ku, ya maƙe ku. To shikenan dai, iyaka Hausar da muka iya fahimta kenan. Addu'a ce ya mana Khamis Shu'aibu Jos Bukuru. To muna godiya, Malam Khamis. Sako kuma daga Adamu Abdullahi Zaria yake cewa, "Assalamu alaikum, assalam Alwilaya, ina muku fatan alkhairi. Sakona ga al'ummar Musulmi da Kirista shine ya kamata su sani maƙiyanmu ɗaya ne, kuma shi yake amfanuwa da kashe-kashen da ke faruwa. Allah ya kwato mana jagoran, amin." Sako daga Nura Rabi'u Hayin Ojo Zaria ya ce, "Salam Alwilaya TV Hausa, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa, kuma ina fatan al'ummar Najeriya za su haɗa kai wuri ɗaya su kiyaye faɗan ƙabilanci don samun ci gaba da ci gaba madawwami. Ina miƙa gaisuwa ta ga Fasto Yohana Buru da sauran baƙi." Mun gode ƙwarai da gaske. Masu kiran wannan layi, to fa ba ɗaga shi zami ba, saboda wannan layi na WhatsApp ne, saƙo kawai ake turowa, ba kira ake ba. "Salam Wilaya, ina jinjina daga Baban Karrar Lagos." To muna godiya, Baban Karrar. Wannan kuma Yusuf Wali yake cewa, "Assalamu alaikum, Allah ya gaggauta fito mana da jagoranmu Sheikh Zakzaki. Abin da ke faruwa a Jos kai tsaye Buhari ne ke kashe al'umma kamar yadda ya yi da wata fuska a Zaria." Daga Yusuf Wali ko Wali, kowane dai shine dai sunan dai Potiskum. To mun gode, Malam Yusuf Wali. Sannan kuma Nasiru, to muna tare da Barista Aminu Mai Gari. Barista Aminu Mai Gari, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Barka dai.
Barista, muna tattaunawa ne dangane da abin da ya shafi tsaro da kuma al'amura na siyasa a ƙasarmu Najeriya, da irin kuma yadda ake zubar da jini a wannan ƙasa ta Najeriya, tun daga kama ƙabilar Fulani da ake kira da kuma ko mu ce Musulmi da kuma Kiristoci, wanda ake ta ƙoƙarin sai an haddasar da yaƙi na cikin gida tsakanin waɗannan al'ummomi guda biyu. Barista, a matsayinka na barista lauya, sannan kuma ɗan siyasa, me kake gani yana haddasa wannan rikici, wala wani ƙabilanci ne ko kuma rikici ne na addini da yake ta share rayukan al'umma wanda ba su ji ba ba su gani ba a wannan ƙasa tamu Najeriya? Gare ka.
To ni abin da nake gani, kamar yadda ka faɗi, wannan kashe-kashe da ake ya nuna cewa wannan gwamnati ba gwamnatin gyara ba ce.
Gaskiya ne.
Mutane da ya sun ce sun zaɓi wannan gwamnatin saboda Boko Haram. Boko Haram ɗin ko da an rage shi dai har yanzu akwai shi.
Gaskiya ne.
To amma sai ga wani salo ya taho na ana kashe jama'a. Sannan kuma ana samun cikas wajen kasuwanci. Za ka ga yawanci inda ake faɗe-faɗen nan manyan hanyoyi ne da ke haɗa arewa da kudu.
Gaskiya ne.
Yanzu in ka ɗauki wajen Benue, hanya ce wacce take haɗa gabacin Najeriya, wato irin su Enugu da sauransu. To nan ake ta wannan kashe-kashe na Fulani da 'yan Tibi. In ka dawo nan wajen Abuja, ba kashe-kashe ake ba, amma dai ana kama mutane a riƙe a ce sai an ba da miliyoyin kuɗi. Yanzu hanyar Abuja Kaduna Abuja ta mutu murus.
Gaskiya ne.
Kowa ya koma bin jirgin kasa. Su manyan ma da za su kawo tsaron sun koma hawan jirgin kasa, sun mance da wancan hanyar. Kada su bi a kama su. Kaga kai magana ma wai akwai wani tsaro, babu shi. Sannan hanyar kasuwanci din an hana ta. An kaga yanzu wannan hanyar Abuja ita ke haɗa arewa da wajen su Onitsha da wajen su abin nan su Edo da
Har dai ka kai abin da ake ce ma kudu maso gabas gaba ɗaya wannan hanyar ta.
Kuma hanyar Birnin Gwari, Kaduna Birnin Gwari, yanzu ba mai binta saboda masu yin garkuwa da mutum su kama shi su ce sai an ba da kuɗi. Hanyar ta mutu murus. Kaga an kashe hanyar arewa zuwa wajen su Ilorin, Ibadan da su Lagos. Kuma can hanyar Birnin Gwari da ta nufi Funtuwa, shi ma faɗace-faɗacen Fulani, ana tsoro kakkaɓe 'yan Fulani su tare ta. Yanzu duk wannan hanya an kashe su. To kai magana ma maganar tsaro a Najeriya ba ta. Salsalan me tsaro? Ai maganar da muke mu, abin da yawanci ke amfanin sojan Najeriya wajen tsaro shine tsakanin Najeriya da wata ƙasa.
Afuwan barista, kila kafin mu shiga, barista, kafin mu shiga nan, da yake muna tambayar mu ta farko ita ce cewa me kake gani yana haddasa wannan rikice-rikicen da ke laƙume rayukan al'umma da wasu ji ba ba su gani ba?
Abin da na gaya ma, na ce ma siyasa ce. Siyasa nan ba wai a ce siyasa ba a son Buhari ba. A'a, siyasa ce. Abin da nake nufi, gwamnati ta gaza.
Haka.
Shi wannan shugaban kasa Buhari shi ya gaya mana cewa in ka ga irin wannan faɗace-faɗacen san awa 24, akwai hannun gwamnati ce.
Gaskiya ne.
Shi ya faɗi da bakin shi. Lokacin da yana yaƙin waccan gwamnatin, yana nuna Boko Haram gwamnati ce ke yi. To kaga nan mu abin da muka ɗauka, ba wani abin da ya haddasa wannan, gwamnati ce ta haddasa shi, tunda mun shugaban ƙasa ya faɗi mana wannan, ba wani ya faɗi ba. Kuma ya faɗi a wajen kamfen, muna da shi a wayoyinmu.
To ai wasu kamar yadda barista, wasu na cewa shi ya yi wannan magana ne a wancan lokacin domin ya samu ƙuri'u na talakawa. To me kake gani?
Ban ji ba.
Ya yi waɗannan maganganu ne a wancan lokacin domin ya samu ƙuri'u na talakawa, wato ba da gaske yake faɗan abin da yake faɗi ba. Me za ka ce dangane da wannan maganganun da kuma wasu ke bai?
To ya kamata mutum wanda aka ce mai gaskiya ne, wanda aka ce zai gyara, ya kamata ya yaudara, ya kamata ya karya don ya hau kujera? Sun ce ai mai son gyara zai tsaya jama'a su zaɓe shi ne tsakani da Allah don ya zo ya gyara, ba don ya hau kujera ba. Don ko dama wannan haka yayi, to kaga gangan wannan abubuwan ke faruwa, laifin gwamnati ne.
To barista, idan muka dawo dangane da tambayar mu ta gaba, kwanakin baya kaɗan gwamnan jihar Kaduna ya yi magana dangane da cewa 'yan jarida da sauran mutane suna gagata rayukan da ake zubarwa, ba wasu rayuka ba ne masu yawa, saboda shi a tunanin shi yana ganin bai kamata wannan ya zama wani abun magana ba, waɗannan rayukan da ake zubarwa. Wani raddi za ka yi mashi dangane da haka?
To mu dai abin da muka sani, duk rai rai ne, rai ɗaya haƙƙi ne gwamnati ta kare shi. Ba wai a ce an kashe mutum 10 wane ko an kashe mutum 1000. A haƙƙi shi a gwamna ma ya faɗi wannan, ya ƙasar Turawa ne, wallahi tallahi sai dai ya resign. Rai ɗaya ba su yadda yanzu bature ka kashe masu rai ɗaya sai an tashin hankali, har yaƙi sai ya jawo. Kuma ko lokacin shi kanshi musulunci me ya nuna? Ƙur'ani me ya nuna? Ba a san ɗaukar ran mutum. To shi ya ce wai ba wasu mutane da yawa ne, to su waye mutanen? Dan suna talaka ne, ba mutane da ba. Yanzu da gwamna ɗaya aka kashe, haukan da za a yi ƙasar nan ai sai abin nan. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Inda za a ɗauki wani babba a kashe, ko gwamna ko wani minista ko wani ko shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa, da yanzu hayaniya na nan.
Haka. Barista, cikin magana ka, barista, cikin magana ka kayi nuni da cewa gwamnati ta gaza kan harkar tsaro. To kila idan akwai wasu abubuwa da muka ga a cikin shafuffuka da yawa na wasu jaridu bugawa cewa shugaban kasa zuwan shi Jos ya ce al'ummar ƙasa sai dai su rungumi addu'a, kamar shi ma wato bai da abin da zai iya wa mutane. Daga cikin magana ka ishara ta maganar gwamnan jihar Kaduna da ƙasar Turai ce ko ƙasashen da suka san 'yancin kansu sai dai su sauka. Kana ganin wannan magana ɗin ta shugaban ƙasa na cewa al'umma su rungumi addu'a babu abin da zai iya yi, kana ganin wannan daidai ne shugaban ƙasa ya fito ya wannan magana ɗin?
Shi wai shugaban ƙasa ya faɗi haka?
Eh.
In dai shi ya faɗa haka, abin da ya kamata ya resigning, dan ya nuna bai iyawa, ya gaza. Eh.
Haka.
Dan ni lokacin Boko Haram bai ce ai addu'a ba. Ya nuna cewa gwamnati ce. To mu ma wannan muna nan tsaye, ba wani addu'a da za a yi, gwamnati ce. In yau Buhari yana so wannan kashe-kashe za a bar su. Wannan kama mutane da ake a ɓoye za a bar su. Wai sojojinmu ba su da helicopters, ba su da komi da za su bi wuraren nan su gano inda ake abin nan.
Barisa, idan muka tafi
Ina kuɗaɗen da ya ce ya kwato?
Idan muka tafi kan wannan magana na soja,
Ina kuɗaɗen da aka hannun mutane ina suke? An ba gwamnoni sun cinye.
Idan muka tafi kan wannan magana ɗin ta sojoji da kake ta yawan ishara kanta, wasu na ganin abin da ya faru a Jos ko kuma a Plateau, jihar Plateau, cewa a wala'alla sojoji ɗin ko suna da hannu ko kuma ba su da hannu. To amma muna so ka kafin ka ba mu wannan ansa ɗin, ka ɗan riƙe waya ɗin, za mu sake dawowa kanka, za mu je ga shugaban Miyetti Allah na Fulani, za mu tattauna da shi kafin mu sake dawowa. Muna yi wa Malam ko kuma Alhaji Muhammadu Kirawa, ban riƙe sunan daidai ba, barka da zuwa, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah na ƙasa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yawwa, ban san ko na faɗi sunan daidai ba, Alhaji Muhammadu.
Network ɗin bai da kyau ba.
Na hello. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah, ban san ko kana tare da mu ba.
Hello.
Hello, muna jin ka.
Barka dai.
Hello, hello.
Wallahi network bai da kyau, wallahi gaba ɗaya network ɗin mu bai da kyau.
Eh, amma mu muna jin ka bakin gwargwado iyakai da za mu iya magana da kai.
Ni ma na yi.
Yawa, ban san ko kana tare.
Wallahi network ɗin gaba.
Ban san ko kana jin mu ba. Ban san ko kana jin mu ba, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah. To shikenan, za a iya dawo mana da Barisa Mai Gari, sai mu ci gaba tattauna da shi, sai a sake nemo mana shi daga baya. Yau da ya kila dai mun samu matsalar tangarɗauɗi daban-daban daga network ɗin ita jihohin, musamman ita Kaduna akwai matsala tun da rana, mun fahimci haka. Barisa Mai Gari. Yawa, to ban san ko ka fahimci tambayar da ne maka kafin mu je mu dan yanke ka ba.
Wace tambaya?
Yawa, abin da nake cewa shine ka yi ishara dangane da abubuwan da suka shafi rundunar sojoji da wasu abubuwa makamanta haka. Wasu na ganin cewa wannan abu da ya faru a Plateau cewa zai zo da ɗaura kai idan muka yi la'akari da division ɗin soja sunkutukum da ke jihar Plateau, amma a ce an kwashe waɗannan awanni ana kashe al'umma, a ce sojoji ba su ɗauki wani mataki ba.
Me aka ƙwace? Ban jin ka sosai wallahi.
Ina magana cewa cikin magana ka kana ta ishara zuwa ga rundunar sojoji, nake cewa mutane da yawa suna magana kan cewa akwai abin da ya ɗaure musu kai dangane da abin da ya faru a jihar Plateau, shine cewa jihar Plateau tana ɗaya daga cikin division, ita division ce a ɓangaren rundunar soja da take cikin wannan jiha ɗin ta Plateau. Me ya faru tsawon awanni a ce an gabatar da waɗannan kisan kiyashi amma sojoji ba su iya ɗaukar mataki ba?
Na'am. To, tsakani ga Allah ban bincike ba kan abubuwan da suka faru a Plateau.
Haka.
Hello?
To shikenan, tunda baka yi bincike kan wannan ba, kila ba za mu so mu tambaye ka.
Gaskiya.
Yawa, to abin da nake so mu koma dangane da shi, abin da ya shafi 'yan siyasa da suke amfani da matasa wurin ƙoƙarin ganin sun haddasa irin waɗannan rikice-rikice. Me za ka ce dangane da shi wannan al'amari ɗin?
Wallahi ɗauka take, bani jin ka sosai.
Ban san ko kana tare da mu ba, Barista.
Yau to ina ji yanzu.
Yawa, abin da nake cewa, idan muka mu bar wancan magana ta soja, tunda ka ce baka yi bincike a kanta ba, mu koma ɓangaren siyasa. A matsayinka na ɗan siyasa, akwai zarge-zarge da yawa da mutane suke yi Kan cewa 'yan siyasa suna amfani da matasa wurin ƙoƙarin ganin sun dagula al'amura domin su iya cimma wasu muradu nasu na siyasa. Waɗannan abubuwa da ke faruwa na kishe-kishen rayuka da ake musamman a wannan yankin na Plateau, akwai hannun 'yan siyasa da ma Benue ɗin. Me za ka ce dangane da wannan kansu matasa, abin da ya shafe su?
Gaskiya wannan abin da ke faruwa, ba ni iya cewa 'yan siyasa ne ke sashi. Na san 'yan siyasa na iya sawa, amma babu wani abu a Najeriya wanda zai sa ɗan siyasa ya sa wata kabila ta faɗa da wata kabila, ko jinsin wani addini ya su faɗa da masu wani addini daban.
Amma mun gani Barista, mun gani Mun gani a cikin talabijin kamar akwai gidajen talabijin na cikin ƙasa.
Ba haka ba ne ba. Abubuwa uku ne za ka diba. Ka fahimce ni? Ka fahimce ni? Ina son in gama dalili na cewa ba 'yan siyasa ba ne, kuma in gama dalilin da ya ƙara kawo waɗannan abubuwan.
Na.
Na farko, zalunci na shugabanci. Ka fahimce ni?
Ina jin ka.
Kana ji na?
Na'am, ina ji.
Hello?
Ina ji.
Zalunci na shugabanci. An kuma kashe ƙasa, matasa ba su da aikin yi. Na uku, rashin ilimi da ke ga talaka. Don kaga duk wannan abin talaka ke yi. In ba in kabilanci aka ce, ai za ka ga kowa da kowa, da mu yan boko da masu kuɗi da sarakai da kowa, an shiga ana ta buge-buge. Shi ne faɗan kabilanci. Ka fahimci abin da nake ni? Amma wannan yawanci talaka da talaka ne ke yin wannan. Rashin aikin yi ya sa wasu irin su fashi ɗin nan da sauransu.
Wallahi ban jin.
Wannan faɗace-faɗacen ma ya samo asali daga su fashi da makami da mutane ke yi da suka maida shi ta haka don su zalunci mutane su samu kayayyakin su.
Wallahi ban jin ku. Wallahi ban ji.
Ko abin da ya kawo nan, kaga ba tsaro. Menene tsaro? Tsaro wai ba soja ba ne ba kawai, ba 'yan sanda ba ne, akwai SS, akwai NIA, akwai civil defense. Dukkan magana tsaro ce.
To barista, dangane
Kowanne akwai ɓangaren aikin da yake yi wanda duk waɗannan
Barista Mai Gari, kaɗan riƙe waya dangane da ita wannan magana ɗin, za mu dawo kanta da kuma baka wasu dalilai abin da muke ganin daga cikin abin da ke faruwa ɗin
Wallahi
Na'am.
mu tattauna. Za ka ɗan riƙe waya kaɗan, za mu koma ga shi shugaban ƙungiyar Miyetti Allah ya sake dawowa kanmu.
To ina riƙe.
Na'am, ban san ko muna tare da shi Alhaji Muhammadu, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah da ke tare da mu ba.
Wallahi wallahi ban jin ku. Wallahi ban jin ku.
Salamu alaikum.
Ban jin ku. Wallahi ban jin ku.
Har yanzu baka jin mu?
Wallahi ban jin ku. Sama sama nake jin maganan can nesa.
Tana yiwuwa kila wurin da kake zaune ko yana da ɗan matsala, da za ka iya ɗan canza wurin da kake zaune ɗin, wala Allah za ka iya jin mu.
A'a, inda gida nake ni zaune, ina gida nake zaune, sabis ɗin bai da kyau gaba ɗaya na garin yau.
Yau wato ai yanzu tun da kila ka ji magana ta, to za ka iya ansa tambayoyin mu kila.
Eh, ina ji yanzu.
Yawwa, alhamdulillah. A muke cewa da yake akwai abubuwa da yawa da ake ta ƙoƙarin tattaunawa dangane da abin da ya shafi tsaro a Najeriya. Akwai maganganu da suke ta fitowa daga bakin musamman hukuma na cewa al'amarin da ya shafi tsaron Najeriya, kamar faɗace-faɗace da rikice-rikice da ake fama da shi, ku al'ummar Fulani ku ke da hannu wurin kai wa mutane hari a garuruwa daban-daban.
Eh. Eh.
Ya za ka ce dangane da wannan abubuwa ɗin?
To, ni dai abin da nake son mutane su sani duka a ƙasa da ma ƙasashen waje, yau duka a Najeriya babu mutanen da suka yi shan wahala, suka yi hasarar dukiya, suka yi walakanta a Najeriya waɗanda suka wuce al'ummar Fulani.
Mm.
Misali zan ba da misali na abubuwa guda biyu.
Mm.
Yau satar shanun da ake a Najeriya gaba ɗaya, waɗanda suka yi shan wahala a satar shanu su ne al'ummar Fulani.
Eh.
Na biyu, duk ɗaukan mutane da ake a ce ana kidnapping, mutanen da aka yi yawan kidnapping, ai an kidnapping mutum guda a gari sai an kidnapping bayan lafiya 30 a yini a duk sahiya a faɗin Najeriya.
Haka.
Saboda haka kuma idan aka je aka yi wani tashin hankali wanda babu hakikani, babu yaƙini, sai a danganta shi da al'ummar Fulani.
Haka.
Ba mu ce ba a aikata laifi ba, amma ya kamata a ce ka yi a hito a kawayen watsa labarai a waɗi cewa ga kabila da ta yi laifi, ya kamata a ce jami'an tsaro sun kama wannan kabilar, sun kai ta kotu, sannan 'yan jarida su watsa labarai.
Mm. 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 Mm.
Kuma duk wanda ke aikata laifi, mu mun yi Allah wadai da duk mai shiga cikin harkar ta'addanci ko ya Najeriya daidai take da rayuwar mutumin Plateau, daidai take da rayuwar mutumin Benue, daidai take da rayuwar mutumin Anambra, daidai take da rayuwar mutumin a ƙasar Yarbawa. Saboda haka mu ba za mu goyi bayan duk mutumin da ya shiga ƙungiyar ta'addanci ya je ya kona gidajen mutane ko ya kashe mutane, kuma ba za mu goyi bayan mutanen da ke zuwa suna tawaga suna kona gidajen Hilani, suna yanyanka, suna kashe su ba. Kuma ba za mu goyi bayan waɗanda ke tare hanyoyi da rana suna yanka mutane. Saboda haka wannan magana, wato a ta'allaka magana ga al'ummar Fulani, to a kama da ake zargi da wannan laifi. Idan an kama su a hukunta su daidai da hukunci, amma a ɗauki al'ummar Fulani duka, duk abin da ya waru, da wanda suka san da wanda ba su san ba, da wanda suka yi da wanda ba su yi ba, a ɗauki abu a ta'allaka musu, kuma su ne suka yi kowa shan wahala a faɗin Najeriya a yau.
To Alhaji, idan muka tafi zuwa tambaya ta gaba, cewa kawo yanzu kuna da adadin al'ummar Fulani da aka shekar da jinanansu daga fara waɗannan hatsaniya zuwa yau, kuna da adadin waɗanda aka kashe, kama daga ita Zamfara ɗin da kuma nan jihar Kaduna da can Taraba da Benue?
To, ina tabbatar maka adadin hillanin da muke da yanzu ƙasa waɗanda aka kashe rayukansu, in an ce sun yi mutum miliyan 10 ma daidai ne.
Nawa?
A Gyambu kawai rana guda mutum miliyan 10 rana guda a Gyambu kawai, rana guda, hari guda da aka kai ma al'ummar Fulani, mutum 734 aka kashe rana guda. A Numan rana guda an kashe mutum 136. A Kajuru rana guda an kashe mutum 104, waɗanda ni na je da idanuna na ga gawakinsu da hotunansu da komai. Banda wanda ake ƙasar Oyo, banda wanda ake ƙasar Zamfara, wanda ake Kaduna, wanda ake shiga kasuwanni a kashe su. Sannan shanun da aka kashe a Najeriya akalla sun yi shanu miliyan 3, wanda kuma duka shanun nan na al'ummar Fulani ne. Kuma idan waɗa ya tashi, mutum da arzikin shi da komi za a zo a rutsa da shi a yi komi. Wannan adadin, idan ana son adadin ma da jadawalin adadi, in yi ta kama za mu waɗa muku wuri kaza ga yawan mutanen da aka kashe wuri kaza. Domin yanzu ba ofis ba, in ofis nake zan ɗauko takarda in karanta maka rana kaza ga mutanen da aka kashe wuri kaza.
Haka. Kawo yanzu
Gidajen da aka kona mutanen nan.
Na'am.
Haka in
To kawo yanzu kun iya
ta sake kama tsakanin mu da ku.
Insha Allah za ta kama.
Fallasa muku wannan duka ɗaya bayan ɗaya.
To Alhaji, da yake muna cikin wannan yanayi din na duk abin da aka yi, ko gwamnati ko kuma sauran mutane, saboda an a kasanto ku na baku da kafafen yada labaru, baku da rediyo, baku da talabijin, ya kasance wato an fi ku murya, ƙarfin murya a wannan lokaci a irin waɗannan abubuwa din, shi yasa duk wanda ya tashi ya yi abu za a ce Fulani. Kawo yanzu akwai wasu lauyoyi da kuka iya ɗauka wanda za su riƙa bi muku kadin haƙƙin ku a cikin ƙasa ɗin dangane da shi waɗannan kisan kiyashi da ake yi na baji ba gani?
Akwai matakai ƙwarai da muka ɗauka, domin satin nan da ya wuce, bisa ga abin da ya waru a Plateau, mun rubuta report, mun baiwa mai alfarma Sarkin Kano cewa a kai mawa da shugaban kasa. Kuma mu muna nan muna bi, domin ba ma son mu ba da labari na ƙarya irin kamar yadda ake yaɗawa a ce an yi kaza, an yi kaza. Muna son duk abin da za mu faɗi, mu faɗi sahihin abin da ya faru na gaskiya wanda aka yi ma al'ummar mu. Ba za mu shiga cikin ruɗu ko abin da zai tunzura ƙasa faɗa ko abin da zai kawo tashin hankali ko abin da zai kawo rikici na ƙasa, ba za mu shiga cikin shi ba. Amma muna nan muna tantancewa mu tabbatar da mun bi kadon abubuwan, abin da ya shayi jami'an tsaro, abin da ya shayi wada shugaban kasa, abin da ya shayi gwamnonin arewacin Najeriya da ma gwamnonin Najeriya, abin da ya shayi sarakuna, duka muna nan muna bin kadon ɗaya bayan ɗaya don mu tantance, mu tabbatar da
Na'am, Alhaji, da yake muna da ƙarancin lokaci, akwai tambaya da nake so zan yi ta ƙarshe dangane da abin da ya shafi ku ne al'umma Fulani din, na cewa akwai wata takarda da aka saki kwanakin baya wanda aka ce ƙungiyar Fulani ta sake ta, ku ne kuke da ku ne kuka aikata abin da ya faru a Plateau domin ku ɗauki fansa. Me za ka ce dangane da wannan?
Mun yi magana akan wannan ƙungiya cewa ita ƙungiyar da ta ce tana da haƙƙi kan wannan, ya kamata a nemi adireshinta, a nemi shugabancinta, a kira su, a zauna da su, a ji ne dalilin da suka faɗi wannan magana.
Kenan dai ba daga Miyetti Allah ba ne, wato takarda ba daga wurin Miyetti.
Ba daga Miyetti Allah tana da babu. Miyetti Allah tana da ofis ɗinta. In za mu da labarai muna kiran 'yan jarida mun press Ba magana a saki labari a social media. Waɗannan mutanen da suka ayyana kansu a wannan, akwai corporate affairs wadda hukuma ce wadda take gane waye ne ya rijista. Idan kuma ba ƙungiya ce mai rijista ba, muna zaton wasu ne waɗanda ke son tada zaune tsaye za su yi unwani da waɗannan kalmomi su waɗi sunan Hilani, domin suna shi ba adireshi ba ne. Ya kamata duk waɗanda suka waɗi sunayensu, suka waɗi su suka yi wannan abun, to su waɗi adireshin su kuma ina suke, domin a neme su a zauna da su domin a yi magana da su.
To yanzu a tambaya ta ta ƙarshe kenan, Alhaji Muhammadu, kana son dai yanzu a matsayinku na ƙungiyar Miyetti Allah ku ƙaryata wannan takarda cewa ba daga wajen ku take ba?
A wannan ba magana mu kare, wannan ma ƙarya ce, saboda sunan ƙungiyar kun wani abu ne, mu kuma ƙungiyar mu Miyetti Allah Cattle Breeders Association of Nigeria ne.
To alhamdulillah.
Haka magana take. Kuma ƙungiyar mu tana da tsari, tana da dokokinta, kuma duk waɗanda za su magana kan ƙungiyar suna da wanda ya wuce president, sakatare, PRO na ƙungiya. Duk inda za a yi magana da ta shafi ƙungiya, su ne dokar ƙungiya ta ba izini su yi magana abin da shafi ƙungiya ta kasa. Saboda haka su ƙungiyar su da suka yi magana kanta su hito, kamar yadda muka je ofis mu satin da ya wuce, mun je ofis mun yi jawabai na farko, mun je gidan talabijin mun yi jawabai, kuma mun tara yan jarida a ofis ɗinmu na Abuja, mun yi press conference da su. Su ma in haka ɗan ne su hito su zauna su kira kawayen watsa labarai su hira da su, ko kuma su waje adireshin su, ko kuma su zo su bayyana cewa ga dalilin su ne ya haka nan.
To muna godiya, mu ma za mu ci gaba da bin kaɗin al'amarin insha Allahu. Alhaji Muhammadu, muna godiya daga ƙungiyar Miyetti Allah ta ƙasa, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala
nasara, kuma a ci gaba da bayyana gaskiya kamar yadda kuka yi, wannan tsarin yayi daidai.
To mun gode, mun gode ƙwarai. Insha Allah za mu sake neman ku lokacin da dama ta ba da. Allah ya saka da alkhairi. Na muna tare da Barista Mai Gari. Ban san barista ko yana bisa layi ba.
Na'am.
Barista, ban san ko kana yawa.
Ina jin ka.
Yawa, to barista, abinda muke magana shine cewa a kwanakin baya akwai gidajen talabijin guda biyu wanda kila ba lalle ba ne sai na ce a kwanakin baya dangane da wannan magana din ta su 'yan siyasa da mutane suke ishara cewa 'yan siyasa na da hannu, kai inkarin haka, cewa akwai gidajen talabijin guda biyu wanda ba sai na faɗi sunansa ba, wanda ni kaina na gani da ido na a nan cikin gida Najeriya, wanda suka ce an kama wasu waɗanda suke da wani sansanin bariki na mai kama da sojoji a nan Benue, wanda kuma ana da barikin sojoji na cuwa-cuwa wanda suka yi a daji suka kafa shi suka yi, wanda kuma gidajen talabijin sun nuna a nan cikin gida Najeriya din cewa akwai hannun ma hadda wasu dai daga cikin manyan jami'an gwamnati, ba sai na faɗi sunansu ba, a nan jihar ta Benue din. Kuma mafi yawan waɗannan mutanen, su waɗannan 'yan siyasa su ne ke amfani da su. Amma kuma abun mamaki gashi ka ce babu 'yan siyasa a cikin wannan al'amari.
Abin da nake ce ma, ka fahimce?
Ina jin ka, barista.
Abin da ake so a yaudari mutane.
To.
A ce 'yan siyasa ne don ba su son Buhari suke kawo waɗannan abubuwa. Ni kuma ina son in gama kai tsaye gwamnatin Buhari ce ta gaza a maganar tsaro.
Eh, mu ma ba mu inkarin.
Ba wani maganar siyasa. Abin da nake so ka fahimta, ba wani ɗan siyasa da ya isa a sa haka in gwamnati tsaye take a kan tsaro. In gwamnati na son kada a yi abin nan, ina tabbatar ma ba a yi. In haka mai yadda na gama na yarda da abin da Buhari ya ce. Duk irin wannan abu aka yi awa 24 ana yi da hannun gwamnati ce.
Haka.
Shi ya faɗi, ba mu muka faɗi ba, kuma mun yarda da shi, shugabanmu ne. Saboda haka a dawo a yaudare mu a ce to su a yan siyasa. Ba shi ne babba ba a yan siyasa.
To barista, a minti ɗaya.
Yan siyasa ke haɗa, to suna haɗa, ai ɗan siyasa akwai dalilin da yake haɗa abu. Dalilin ne yasa suke haɗa wannan haɗa yan siyasa.
To barista, a minti ɗaya da ya rage mana.
A zaɓe fa a faɗi a ce dan Buhari na mulki, dan ba a san shi, dan ya zo gyara an ki ba shi dama ya gyara. Yan siyasa suna ta haɗa faɗa, ba haka ba ne. Akwai sojoji hannun Buhari kamar yadda na gaya ma. Akwai SS. Wai ni ke amfanin security, SS, state security, ni ke amfanin su? Ba su ka ai su amfanin su kafin wannan abin ya faru sun san da shi, sun san zai faru. Sun sanar da hukumar 'yan sanda, hukumar 'yan sanda ta je ta hana abun nan. In abu ya zo ya yi ƙarfin 'yan sanda, shugaban ƙasa ya je National Assembly su ba shi dama a yi declaring state of emergency dan a kawo sojoji wurin nan. Ka fahimce ni?
Haka.
Amma dan mi duk waɗannan information ɗin babu su daga state security, daga police? Sai dai aka cewa kawai sauke faɗa na mutane, wai 'yan siyasa ne ke hada.
To barista, da yake lokaci ya riske mu har mun shiga lokacin masu kallo.
Kowa ɗan siyasa ne.
To muna godiya.
Mu abin da ni wannan magana da ina ja, gwamnati ce, ba wani 'yan siyasa.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Barista Aminu Mai Gari, saboda muna godiya ƙwarai da gaske saboda kuracewar lokaci da ya riske mu. Insha Allah sai mun sake nemo ku a karo na gaba wurin ci gaba da tattaunawa kan al'amari din. Mun gode ƙwarai da gaske, muna godiya. Allah saka da alkhairi. To jama'a, kamar yadda kuka ji abubuwan da muka gabata cewa muna tare za mu kasance da Alhaji Abdulkadir Balarabe Musa, wanda ba mu iya samun, mun same shi amma dai ba mu san dalili ba, ba daga waya ba. Sannan kuma akwai Malam Adamu Ahmad Tsoho Jos, shi ma ba mu same shi ba. Sannan kuma shi ma Fasto Buru, tunda muka fara ta yanke kuma ba mu sake samu ba. Sannan shi shugaban Miyetti Allah, shi ma dai mun ji fira a gurguje, da kuma Barisa Mai Gari. To duka muna godiya ƙwarai da gaske. Za mu je hutu mu dawo, sannan masu kallo kuma za ku ci gaba da aiko da naku sakunan, sannan kuma za ku kira ta waya wanda ya samu hali in Allah yarda. Da fatan za ku biyo mu ku kasance tare da mu.
Ya dace gare ta, haka sunna ta gabata, annabawa sun wahalta, wanda duk kuma ya riƙe ta shi ma sai ya wahalta. Magana ɗaya za mu furta, mu a sako mana malaminmu. Ka tsayu da ba da haƙƙi na shahidai ba karaki, ka zamo ɗa ne na kirki, aikinka kake bil haƙƙi.